Kamar dai wani abin arashi, ana tsaka da yayata jita-jitar auren shugaba Muhammadu Buhari da ministar sa Sadiya Umar Faruk a shafukan sada zumunta, wanda ya bayyana daga bisani labarin bogi ne, sai kwatsam wani bidiyo ya bayyana a makon jiya, wanda a ciki duk da yake ba iya ganin fuskar wadda ke magana da kuma wanda ko wadda ya ɗauki bidiyon ba. Amma akasar mutane sun yi imani muryar uwar gidan shugaban ƙasar ce, wato Aisha Buhari, lokacin da take bayyana rashin jin daɗin ta ga waɗanda ta zarga da rufe mata ƙofa a gida mafi tsaro aƙalla a faɗin Najeriya. Wannan al'amari dai ya daɗa ƙarfafa raɗe-raɗin masu kirarin cewa akwai batun auren tarihin na shugaban ƙasa. A hannu guda kuma ya sake fitar da zargin rashin jituwa tsakanin dangin shugaba Buhari da kuma mai ɗakin nasa.
Ba wanda ya ce Ba wanda ya ce
mana. Kulle ƙofa ba. Ki gaya mini, this is the villa. We have over 200 soldiers guarding us. 200 policemen guarding us. Why do you have to lock this door? What for? What for? Enough is enough. Enough.
Yanzu dai bayan dawowar Aisha Buhari a ƙarshen makon jiya, uwar gidan shugaban ƙasar a zanta wata da manema labarai jim kaɗan da saukata a jirgin sama, ta tabbatar da sai hancin wannan bidiyo. Lamarin da ya tabbatar da tsamin dangantaka tsakanin dangin miji da uwar gidan shugaban ƙasa. Aisha Buhari ta kuma zargi abokan faɗin nata na fadar shugaban ƙasa da yaɗa wannan bidiyo.
Bidiyo ni ce wanda aka gani a baya na, kuma su ne a security da aka bani su kare ni. Amma yar Mamman Daura ita ta tsaya ta ɗauki bidiyon nan a gaban jami'an tsaro na, a gaban kowa da kowa ta ɗauki bidiyon nan. Tana mun dariya ta ɗauki bidiyo, saboda mai gida na ya ce su fita su bar ma yaro na ya shiga wurin. Ina wucewa zan je in shiga wani store, suka rufe min hanya. Na bi ta wani wuri kuma na iske still a rufe.
An kwashe tsawon lokaci ana zargin baraka tsakanin uwar gida Aisha Buhari da kuma dangin mijinta. Batun da ya fara fitowa fili a wata hirar ta yi da BBC Hausa cikin shekara ta 2016. Zuwa yanzu dai fadar shugaban ƙasar Najeriya bata fito ta yi ƙarin haske a kan wannan al'amari ba. Muktar Adamba, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.